العالمين، وعلى آله ساداتنا المطهرين وصحبه الراشدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. وبعد، ‘yan uwa mahalarta wannan taro mai albarka, ina marabtar ku da sallama ta addinin Musulunci. Fari dai ina gaida manya-manyan baƙi wanda suka halarci buɗe wannan tafsiri domin su sharrafa mana shi. Akwai babban limami na wannan gari, limamin Mina, Sheikh Isa Jibril, da kuma limaminmu na wannan nahiya mai albarka, Imam Malam Salisu Mai Dala'ilu. Akwai Malam Shu'aibu Bara, akwai Malam Isa Kacha, akwai Alhaji Musa Kansila, akwai Alhaji Kabiru Gaba Gadi, akwai Malam Idris Dokoza, akwai Alhaji Mai Kuɗi Aka yi, akwai Alhaji Muhammad Bakwa. Wannan shi ne list na mahalarta zuwa yanzu da ya zo hannuna. Ina farawa da gaishe su, maraba da su da gode musu. Ina kuma riskarwa da 'yan kwamiti na wannan tafsiri mai albarka da kuma dukkanin mahalarta, kama daga kan wato maza zuwa kan iyayenmu mata da suke ɓangaren da aka ware musu, da makwabta na wannan masallaci da ɗalibai na wannan makaranta ta Mu'assasatul Islam cikin wato wannan masallaci na Sidi Abdulkadir Jilani a daidai wannan rana ta Lahadi 22 ga watan 2, 2026, wacce take daidai da 5 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447. Nake marabta ku kowa da sunansa da lakabinsa da sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kai tsaye a yau da zuwa cewa Allah subhanahu wa ta'ala muke darasi na farko na wannan shekara. Wanda wannan zama namu da fara shi yau shekara 4 kenan da zuwa cewa Allah subhanahu wa ta'ala. Ko na ce shekara 5 idan na ƙirga da wato fara tafsirin, tunda na fara shi ne a garin Kano, unguwar Gaida, layin Sangalawa. Daga nan kuma muka taho garin Mina a wannan masallaci mai albarka na Sidi Abdulkadir Jilani wanda yake Medical Tunga, wannan unguwa ta mai albarka. A yau muke buɗe cikin jinkiri da muka samu na buɗe karatu. Al'ada mukan zama daga farko-farkon wanda suke
buɗewa saboda
suke biyo ƙarshen Ramadan. Da haka mu maza mu fara don mu maza mu gama. Bana ina kyau da tanni na ƙarshen buɗe karatu. Dan gashi a yau 5 ga wata muke fara karatu. Wannan ya samo asali bisa wato uzurin tafiya da ya kama ni al'ada, musamman tafiya ta nesa wacce nake barin ƙasa, nakan yi ta ƙarshen shekara, ƙarshen shekara ta miladi. Wannan sai lissafin ya sauya, sai zama tafiya ta zo mini wata bayan wata, a ƙarshen shekarar da kuma farkon shekarar da muka shiga. Wannan ya janyo wasu daga cikin ku da suke bibiyar social media
sun kula cewa tun kusan ƙarshen shekarar nan ban zauna ba, kama wato gab da fara azumin Ramadan, wanda na dawo ƙasa daga bisani kuma na shiga cikin hidimar baki, ban samu kaina ba sai jiya, wanda jiya cikin dare na shigo garin nan, yau gashi muna fara wannan karatu da buwa cewa Allah subhanahu wataala. Da haka wannan shine dalili. Shine dalili. Wataƙila za mu iya cewa abinda ya hana mu fara tafsiri da wuri shine practical aspect na shi tafsirin. Shi tafsiri theory ne. Muna ta karanta me Allah yake so a yi, me baya so a yi. To mun tafi muna abin da Allah yake so. Da haka babu hasara cikin jinkirinmu, babu nadama cikin makaranmu. Da fata an fahimta. Akwai rashe-rashe wanda Muka yi musamman a wannan makaranta a wannan shekara. Ba zan shiga cikin karatu kai tsaye ba, sai na fara da ta'aziyya gare mu ala wajhi umumi, kuma ga iyalan wato mamatanmu ala wajhi khusus. Na'am, to ai tsayawarka nan ya nuna kana son yin wani abu. To akarwakallah, insha Allah. Muna maraba da babban limami na wannan gari mai albarka, wanda daman da shi na buɗe maraba da baki, a Sheikh Isa Jibril, babban limami na wannan gari, da tawagarsa gaba ɗaya. Muna yi musu maraba a daidai wannan lokaci. Akarwakallah, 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 barka shigowa, barka shigowa, barka shigowa. Alhamdulillah, masha Allah. Masha Allah. Kamar yadda na fara faɗa cewa ba za mu shiga cikin karatu kai tsaye ba sai mun fara da ta'aziyya ga jigajigai na wannan makaranta kuma iyaye gare ta. Muna jaddada ta'aziyyar mu wato ga iyalai na mamatanmu. Akwai Alhaji Yunusu Bara, wanda uba yake ga wannan gida, uba yake ga wannan zawiya, miji ne a wurin yayar muƙaddam mai rasuwa Mala Idris, lazimi ne na wannan makaranta. Yana zama, idan zan iya kewa, daga daidai wannan wurin, a nan yake zama. Maraba, mun rasa cikin wannan shekara. Muna addu'a Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, kuma muna roƙon liman idan ya zo addu'a ya sanya mana shi cikin addu'a. Akwai Alhaji Muhammad Batsa Gulumai ta kenan, shi ma lazimin wannan makaranta ne, mun rasa cikin wannan shekara. Allah bai yi zai ga zagayowar wannan shekara ba, Allah ya kira shi zuwa gare shi. Muna riskar da shi cikin addu'a, Allah ya ji kansa, Allah ya sa ya huta. Akwai gwanin Alƙur'ani Malam Muhammadu Ɗan Barno, shi ma mun rasa shi ba da jimawa ba, ba a fi wata ba da wato amsa kiran mahalicci. Shi kal'ada Allah bai kadarta za mu fara wannan karatu da shi ba. Wannan rashi ne babba, wato rashe-rashe ne gaba ɗaya manya-manya wanda muka yi. Muna fatan Allah ji kansu, Allah gafarta musu, Allah sa sun huta, Allah ya mai mana gurbinsu. Ina cikin jawabi na ga wato ranka ya daɗe Alhaji Aliyu Lafene ya shigo, sannan sarkin malaman Bosu Malam Hamza shi ma ya shigo daidai wannan lokaci. To duka ne muku maraba a wato tafsirinku, a masallacinku, a gidanku, da fatan Allah fi mu yabawa, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Jama'a, a bana muna tare da Alaramma Gwani Abdulsalam Kano. Watakila wasu su yi mamaki, me yasa duk shekara muke sauya alaramma ne, duk shekara sabuwar fuska? To zai zamto wani sirrul qadar ne cikin hakan wajen yada alkhairin, wato Allah bai nufi alkhairin ya takaita kan mutum ɗaya ba. Daka duk shekara idan ta zagayo sai wani sababi ya zo wanda zai sa wanda ya ja mana bara ba zai ja bana ba. Ga dai gwani Malam Abdulsalam nan muna tare da shi. Gwani Yahya Zahid wanda ya ja mana baki bara, a yanzu digiri ya riƙe shi, yana jami'a suna jarabawa. Kun ga la taqata lahu fi jan baki kenan. Gwaninmu kuma wancan Allah ne ya kira shi gaba ɗaya, gwani Malam Umar, matashi haziki mai baiwa. Gwanina kuma na farko, Malam Bukhari, yana Saudiya yanzu haka, ya samu admission ya tafi karatu.
To haka abin yake tafiya. Wa ya ballahu illa an yutimma nurahu. Wannan shine. Allah, mun gode maka bisa yadda ka tsara mana. Kuma wani abin arashi, bana Allah ya hukunta Abdulsalam Abdulsalam kusan uku ne suka so su ja mana baki. Wato akwai Mala Abdulsalam daga Funtuwa, akwai Mala Abdulsalam daga Zamfara, ga kuma Mala Abdulsalam daga Kano. To Mala Abdulsalam, ban sani ba sirrinka, wato sirrin naka mai ƙarfi ne, sai ka danna waɗancan gaba ɗaya. To muna fatan ka wakilci ragowar Abdulsalamai ne ɗin, sai ka wakilce su Abadila ɗin, sai ka wakilce su ɗin insha Allah ta'ala. Kai tsaye, Malam Abdulsalam, za ka shiga cikin karatu, saboda wato yanzu karatu ne na sa harsashi, na dasa ɗan ba da haka za mu taɓa mata yassara ne minan Ƙur'ani. A shekarar ta gabata mun kwana cikin Suratul Ma'ida, aya ta 45. Za mu tashi aya ta 46, tare da cewa a tsarin karatun ya kamata mu kwana ne kan aya ta 50 daidai. To sai lokaci ya yi mana halinsa, muka kwana kan aya ta 45. Da haka ana bin mu bashin aya 5 a shekarar da ta gabata. To yanzu ma maimakon ka tashi aya ta 46, gwani, sai ka ɗan yi ribos kaɗan, saboda mun kwana a daji. Sai ka koma mana aya ta 44, inna anzalna Taurata fiha hudan wa nur. To daga nan ya kamata mu kama karatun, sai mu ga me za mu iya samu, aya ɗaya ko biyu, sai kuma mu bawa magabatanmu da muke tare da su su buɗe mana wannan tafsiri da sanya albarkarsu. Gwani, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Masha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور، يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا، يحكم بها النبيون الذين أسلموا، يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء. فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص، فمن تصدق به فهو كفارة له، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون.
وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين.
Ƙara ɗaya. Wal yahkum.
وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur. Inna, haƙiƙa mu, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yana amfani da lamiri na jam'i saboda ya nuna mana cikar isassa da buwayarsa. Mai iko ne ya ce ni na saukar, dan ya faɗa a wurare da yawa. Amma bisa yare na jin isa da mulki, Allah sai ce mu muka yi. An fahimta? Shine za ka ga sarakuna sukan shiga wannan rigar idan suka ji girma irin nasu a matsayinsu na bayi, su ma bayi na Allah, sai su yi amfani da suna na wato jam'i ko lamirin jam'i, ai mu muka sa a yi. To ku sani dukkanin cika da buwaya da mulki da jin girma na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Shine Allah yake mana amfani da irin waɗannan lamirai a wurare mabambanta. Inna, haƙiƙa mu, anzalna taurata, mu ne muka saukar da attaura, fiha hudan, a cikin attaura akwai shiriya daga ɓata, wa nur, sannan akwai haske cikinta. Bi ma'ana akwai hukunce-hukunce wanda Allah ya rarrabe su, ya turo manzo da waɗannan hukunce-hukunce don su zamto shiriya daga ɓata, sannan zamto haske daga duhu. An fahimta? Yahkumu biha annabiyuna, wanda annabawa wanda Allah ya tura zuwa ga banu Isra'ila za su dinga hukunci biha da ita at-taura. An fahimta? Alladhina aslamu, waɗannan annabawa waɗanda suka miƙa wuya zuwa ga Ubangiji subhanahu wataala za su yi hukunci gawa lilladhina hadu, ga waɗanda suke wato Yahudawa, waɗanda suke kiran kansu da Yahudawa, waɗanda suka yahutan da kansu. An fahimta? A nan muka duba za mu ga Allah subhanahu wataala yana gaya mana saƙon da ya turo cikin littattafan da suka gabata. Sai Allah ya ambaci attaura kuma ya ambaci me a cikinta. A wani harshe? A harshen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A ina? A littafin da manzo Allah ya zo da shi. Iya wannan ya isa ya gaya maka, ya nuna maka, ya tabbatar maka shiriya ta Alƙur'ani da kuma gaskiyar Alƙur'ani da gaskiyar wanda ya zo da Alƙur'ani, ta yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ɗauke da bayanai na gaskiya kan littafan da suka shuɗe ba tare da ɓoye waɗannan bayanai ba. Gashi Allah yana gaya mana a cikin littafinsa mai tsarki cewa attaura shiriya ce, attaura haske ne. Su sun iya faɗin haka? Bari dai sun ɓoye gaskiyar da Allah ya faɗa cikin littattafan da Allah ya aiko manzanninsu da su. Iya wannan ya isa ya nuna maka gaskiya Alƙur'ani mai girma. Babu wani saƙo da Allah ya ba wa manzansa ya isar da bai isar da shi ba, kuma ya isar da shi irin yadda Allah ya bashi kuma yadda Allah yake so, babu ƙari babu ragi. Wannan ɗaya ne daga ciki. Inna anzalna taurata, Allah ya ce fiha hudan wa nurun yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu. Manzannin da suka yi musulunci, manzannin da suka zo da musulunci, su ne suke hukunci da attaura.
Saboda me? Saboda daman Allah bai san wani addini ba musulunci ba. Annabiyun alladhina aslamu, wato annabawan da suka yi hukunci da Attaura gaba ɗaya, bisa nassi na wannan ayar musulmai ne. Saboda me? Wato musulunci shine addini na gaskiya wanda Allah ya sani. Inna ad-dina inda Allah al-islam wa makhtalafa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum. Wata ayar Allah yana faɗa: wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Da haka musulunci shine musulunci, musulunci shine addini na gaskiya wanda dukkanin annabawa suka zo da shi, jama'a. An fahimta? To shine Allah ke cewa yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu. Annabawa wanda Allah ya tura zuwa ga Banu Isra'ila su ne suke hukunci da Attaura, kuma su ne waɗannan da suka yi imani, wato waɗanda suka miƙa wuya ga Allah subhanahu wataala. Za su yi hukunci ne ga waɗanda suke Yahudawa. War rabbaniyuna, har wa yau su waye masu hukunci da Attaura bayan annabawa? Ar-rabbaniyun, malamai jagorori cikinsu. Sannan me? Wal ahbaru, da kuma masanansu. Wato arrabbaniyun, malaman da Allah ya sanar da su ilimin addininsa, sannan kuma ya ba su jagorancin al'umma. Waɗannan su ne arrabbaniyun, su ne kamar ulul amri a irin istilahi na wato al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Ulul amri, in an ce ulul amri yana nufin jagororin al'umma, ma'abuta lamari, amma kuma malamai. Da haka ulul amri tana fara ne tun daga kan al-khulafa'ur rashidun, daga kan halifofi. Ulul amri tana faruwa ne daga wato jagororin musulunci wanda Allah ya haɗa wa ilimi, sannan ya haɗa wa wato jagoranci. An fahimta? To a istilahi na Banu Isra'il, idan kun ji Allah ya ce arrabbaniyuna wal ahbaru, to bambancin da yake tsakani shine rabbaniyai su ba iya ilimi Allah ya ba su ba, ya ba su ilimi sannan ya Allah sallallahu alaihi wasallam, wato malamai masana wanda su ilimin Allah ya ba su da kuma yadda za a aiwatar da ilimin aikace. Da fata an fahimta. To shine bambancin da yake tsakanin arrabbaniyuna da kuma al-ahbaru. Da haka bayan annabawa wanda Allah ya aika zuwa ga Banu Isra'ila, waɗanda suka yi wato suka miƙa wuya ga Allah subhanahu wataala, suna hukunci da Attaura ga waɗanda suka yahudantar da kansu, suka yahudantar da kansu. Har wa yau rabbaniyun, malaman su jagorori, su ma suna yin hukunci da ita. Har wa yau kuma al-ahbaru, masanansu, wato fuqaha'uhum kenan, su ma suna yin hukunci da ita. Bimastuhfizu min kitabillahi, da abin da aka wato ɗau alkawarin su kiyaye na daga gare shi daga littafin Allah. Wa kanu alaihi shuhada, sannan kuma suka tabbata masu shaidar kansu kan wannan alkawari. Fala takhshawun nasa, Allah ya ce kada ku ji tsoron mutane wajen bayyana abin da na aiko cikin littafanku. Wakhshawni, Allah ya ce ni kadai za ku ji tsoro. Wala tashtaru bi ayati thamanan qalila, kada ku musanya wani tumuni ɗan ƙanƙani da ayoyina. Tumunin nan duk wani abu wanda yake na duniya, sawa'un abin da yake na ɓatarwa ko abin da yake na samu, ko yaya yake, in ka kwatanta shi da gaskiya, idan ka kwatanta shi da shiriya, idan ka kwatanta shi da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala, ba komai ba ne ba. Sayabqa thamanan qalilan mahma qarantahu bima amara Allah subhanahu wa ta'ala bi adami kitmanihi. Zai tabbata wato wani tumuni kankani na duniyan nan idan ka kwatanta shi da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci cewa kada a ɓoye. Allah ya yi bayani filla filla, dalla dalla, ba tare da ragin ɗaka ba wajen bayanin siffofi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da bayanin hukunce hukunce na addini. Da haka Allah ke cewa kada ku ji tsoron wani ba ni ba, kada ku ɓoye, ku bayyana, ku fito da shi fili. Bayanin da za su haife shi, zamanin da za a haife shi, gidan da za a haife shi, lokacin da za a haife shi, me zai faru yayin haihuwar tasa, sunansa, duka wannan yana cikin wato Attaura.
Yana cikin Injila. Allah ya ambata, ya zayyana, ya wasafta, da kada ku ɓoye. Shine ai waccan aya take gaya mana, wa idha khadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu fanabadhuhu wara'a zuhurihim washtaru bihi thamanan qalila. Allah ya ce fa bi'sa ma yashtaru. Allah ya ɗau wannan alkawari ga waɗanda aka bawa littafi cewa kada ku ɓoye abin da muka rubuta, muka wasafta, muka zayyana muku cikin littafanku na bayanin annabin ƙarshen zamani da kuma bayanin hukunce-hukunce na addininku wanda za ku ji tsoron kada ku faɗa. Kamar misali me? Kamar hukuncin rajimu, wato hukuncin jifa, jefewa, jefewa wanda suka ɓoye, suka goge, suka shafe. Don me? Don ya dace da san ransu da san zuciyarsu. Da haka ba iya addinin Musulunci ne yake da hukuncin jefe mutum ba. An fahimta? Eh, bari dai addinan da suka gabata, ko mu ce wato addinin da Allah ya turo annaba da shi, wanda shine Musulunci, da littafan da suka zo da shi, suna ɗauke da wannan sako. Da haka kada ku ɓoye haka. Allah ya ce wa man lam yahkum bima anzalallahu, haƙiƙa duk wanda bai yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba, fa ulaika humul kafiruna, lallai waɗannan su ne kafirai. Allah ka kiyashe mu. Wa katabna alaihim, Allah ya ce mun farlanta gare su, mun wajabta a kansu, fiha, cikinta, ita me? Ita at-Taura, annan nafsa bin nafsi, cewa ana kashe rai ne in ta kashe rai, wal aina bil aini, ana cire ido ga wanda ya cire ido, wal anfa bil anfi, ana datsa hanci ga wanda ya datsa hanci, wal udhuna bil udhuni, ana yanke kunne ko datsa kunne ga wanda ya datsa kunne, was sinna bil sinni, ana cire haƙori ga wanda ya cire haƙori. Duka wannan shi ake kira qisasi. An fahimta? Eh, shine Allah ya ce wal juruha qisas. To kun ga kuwa miyaku Allah ya yi hukunci da yin kisasi cikinsu, abinda kai ai maka. An fahimta? Waccan aya tana gaya mana walakum fil qisasi hayatun, tabbas kuna da rayuwa cikin kisasi. Ka taba jin ijazi irin wannan, jama'a? Ijazi, abinda malaman balaga suke kira al-ijaz, wato takaitawa wajen mulmula saƙo da isar da shi ba tare da barin wani abu bai shiga ba, shine ijazi. Akwai al-ijazu bil hadfi, akwai al-ijazu bil qasri ko bil qisari. Wannan gwanintar, wato in kana bin Qur'ani zaka sha mamaki cikinta, irin yadda Allah subhanahu wataala yake mulmule saƙo cikin jumla ɗaya, ya nannage saƙon da idan za ka yi volume 10 ba zai ɗauki fiye da abin da wannan jumla take ɗauke da shi ba. Yanzu iya wannan jumla kawai, walakum fil qisasi hayat, kuna da rayuwa a cikin yin kisasi, ma'ana ce mai girman gaske wacce take isar da saƙon cewa muddin aka ɗabbaka kisasi irin yadda Allah ya umarta a yi, to rayuwa kyakkyawa cikin tabbatar maslahar mu da kuma samun ingantuwar rayuwa da samun aminci na rayuwar kanta ya gama samuwa. Muddin kuma ba a yi haka ba, abubuwan nan da lissafa ba za su tabbata ba, ba za su samu ba. An fahimta? Shine Allah ke cewa wal juruha qisas. Eh, miyaku, al juruhu jam'u ne na jurhu, al jurhu miki, jam'in shi al juruhu sai a ce miyaku, ko ka ce rauni, jam'in sa ka ce raunuka da Hausa. Da haka ana yin kisasi cikin raunukan da za a iya yin kisasin ciki, dan ba kowane rauni ne za a iya yin kisasi ba. Eh, ba kowane rauni ne za a iya yin kisasi ba. Da haka nan wal juruha qisas da Allah yake faɗa, ana batu ne akan raunukan da za a iya yin kisasi cikin su. Jama'a, ku duba wannan wato hukunci, ku duba wannan shari'a ta Allah subhanahu wataala wacce take dacewa da ɗan adam. Allah shine ya halice mu, shi ya san ɗabi'a da hali irin wanda ya gine mu a kai. Da haka hukunce-hukuncensa da abin da ya zartar da tsarin shari'arsa shine abin da ya dace kai tsaye da mu, in dai har muna so rayuwarmu ta zamto ingantacciya, rayuwarmu ta zamto kyakkyawa. Da haka musanya hukunce-hukuncen Allah da wasu hukunce-hukunce daban, wannan shine buɗe baraka ta rashin samun daidaito tsakaninmu, da rashin tabbatar maslahar rayuwarmu, da rashin samun aminci tsakaninmu. Yau da gashi shekara nawa ana dokoki na Bature ana ɗabbaka su? Shekara nawa?
Shekaru da yawa, amma me suka iya haifarwa? Me suka iya haifarwa? Babu. Saboda me? Babu gaya ta isa matuƙar tabbatar da maslahar ɗan adam a ban ƙasa a cikinta. Allah da ya yi mu shi ne ya yi mana waɗannan dokokin, shi ya fi kowa sanin dokokin da za su dace da mu. Da haka wanda ya kawo wasu dokoki ba waɗannan ba, kuna tunanin za su maye gurbin na Allah? Kuna tunanin za su yi serving interest ɗin da aka ƙirƙire su aka ajiye su don sa? Ba za su yi ba. Wannan ta sa ɗan adam yake cikin wahala. An fahimta? Yau dai gashi waɗannan dokoki, gwargwadon yadda ake yin su, ake faɗin su, ake nanata su, gwargwadon yadda ake zuwa ake karya su. Ya zamto ma kamar ana tallan su ne don a karya su. Da haka jama'a, wannan shine Allah yana cewa faman tasaddaqa bihi fa huwa kaffaratun lahu. Duk wanda yayi sadaka da kisasin shi, to wannan ya zamto masa kafara. Fassara biyu ce a nan alal aqalli wacce malamai suke bayarwa. Fassara ta farko, faman tasaddaqa bihi, wanda yayi sadaka da kisasi, bi ma'ana ya gabatar da kansa dan a yi masa kisasi, fa huwa kaffaratun lahu. To in an yi wannan kisasin zai zamto masa kaffara na laifin da ya da haka zai je ya haɗu da Allah lami lafiya ba tare da wancan laifi da ya aikata ba. Saboda me? An tsarkake shi tun a duniya da kafara. Wannan fassara ta farko kenan, ko mu ce ma'ana ta farko kenan ta wannan aya. Ma'ana ta biyu, faman tasaddaqa bihi fa huwa kaffaratun lahu. Wanda ya yafe kisasi, an masa abu ya yafe, an fahimta, to fa huwa kaffaratun lahu, wannan zai zamto kaffara gare shi. Kaffara da ma'ana iri biyu: shi a matsayinsa na wanda ya yafe, hakan ya zamto masa lada; wanda aka yafe wa, hakan sai zamto masa kaffara. Duka waɗannan fassarori malaman tafsiri sun kawo su a ƙarƙashin wannan aya. Jama'a, Allah ya ci gaba da cewa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimun. Hakika duk wanda ya ƙi yin hukunci da abin da Allah ya saukar, wancananka sun tabbata azzalimai. Allah ka kiyashe mu. Wa qaffaina ala atharihim bi Isa ibn Maryam, muka biyanta bisa guraban wato annabawan da Allah ya tura banu Isra'ila dawa bi Isa ibn Maryama, da annabi Isa dan Maryam, musaddiqan, yana mai gaskata Injila. Sannan Allah ya ce muka bashi littafinsa al-Injil, fi hudan, a cikin wannan littafi akwai shiriya daga bata, wa nurun, sannan akwai haske, wa musaddiqan lima bayna yadayhi. Har wa yau wannan littafi ya zamto mai gaskatawa da abinda ya gabace shi min at-taurati, na daga littafin at-taura, wa hudan, sannan ya tabbata shiriya, wa mau'izatan, ya tabbata wa'azi lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. Har wa yau dai ita ma wannan aya wani sako ne take isarwa cikin bayanin abin da Allah ya bawa Annabi Isa na saƙo da abin da saƙon ya tattarar. Allah ya bawa Annabi Isa Injila. Injilan nan ba abin da yake cikinta sai shiriya, ba abin da yake cikinta sai haske. Sannan Annabi Isa ya zo ne yana mai gaskatawa da annabin da ya zo kafinsa, da littafin da ya zo kafinsa. Waye annabin da ya zo kafinsa? Mursali Annabi Musa, da littafin da aka bashi wanda shine wato littafin Attaura. Da fata an fahimta. To idan kun duba wannan sequence din, in kun duba wannan wato context, za ku fahimci cewa duk wanda bai imani da annabinmu ba, duk wanda bai imani da littafin da aka bawa annabinmu ba, to kai tsaye ya ƙi yin imani ne da gangan, yana sani, yana sani. Saboda me? Saboda ya yarda da cewa annabin da ya yi imani da shi, misali idan ya yi imani da Annabi Isa ne, to ya yarda cewa kafin Annabi Isa akwai annabawa. Haka ne? Akwai annabawa, akwai manzanni. Daga cikin manzannin nan dai akwai Annabi Musa. Ya yi imani tabbas an yi Annabi Musa, kuma Allah ya aiko Annabi Musa da Old Testament, Attaura. Haka ne ko haka bane? Da haka da Annabi Isa ya zo, wanda suka ba Annabi Musa suka dawo suka bi Annabi Isa, wanda suka yi imani da abinda aka ba Annabi Musa na Taura suka da suka yi imani da abinda aka bawa Annabi Isa na Linjila. Ka yadda da cewa zai yi wani annabi ya biyo bayan wani, ya zo da wata shiriyar saɓanin wacce wancan annabin ya fara zuwa da ita, kuma ka yadda duka daga Allah suke, duka Allah ne ya aiko su.
Dan me ba za ka yi imani da annabin ƙarshen zamani ba? Dan me ba za ka yi imani da littafin da aka ba wa manzon mu sallallahu alaihi wa sallam? An fahimta? Haka sequence din yake. Da haka wanda ya imani da wancan ya kamata ya imani da wannan a hankalce, in dai da tunani da lissafi. Wannan shi ne. Kuma ga saƙon da Alƙur'ani, littafin da Allah ya ba wa manzanmu, yake gaya mana cewa littafan da Allah ya saukar wa annabawan da suka shuɗe, annabawan da suka zo kafin manzanmu, ga fa ainihin abin da yake cikinsu. Ko da an sauya daga baya, amma abin da Allah ya saukar hudan wa nurun ne, wato shiriya ce da kuma haske. Da haka annabinmu bai ɓoye mana ba, kuma mu ma ba ma ɓoyewa a yau. An fahimta? Ga mashi muna karantawa, muna fassarawa. Shine Allah ke cewa wal yahkum ahlul injili bima anzalallahu fihi. To ga kalubalen. Allah yana cewa ya riƙe alkawari, yana ba da umarni ahlul injili, ma abota injila, da su yi hukunci da abin da Allah ya saukar cikinsa. Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun. Lallai duk wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba, wancananka su ne fasikai. Allah ka kiyashe mu. Jama'a, waɗannan ayoyi za ku ga suna da kamanceceniya. Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimun. Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun. Waɗannan ayoyi guda uku waɗanda suke cikin Suratul Ma'ida, wato ayoyi ne wanda malamai suke kiran su rakiza a aƙida ta musulunci. Wato suna da wani gurbi, suna da wata kujera mai zaman kanta a babi na aƙida ta musulunci. An fahimta? Cikin abin da yake ɗamfaruwa da shari'a ta siyasar musulunci, abin da ya shafi ɗabbaka wato hukunce-hukunce na Allah subhanahu wataala. Wannan kun ga kai tsaye na tafiya ne zuwa ga as-siyasatu shar'iyya, as-siyasatu shar'iyya. To na yi bayani a shekarar ta gabata mai ɗan tsayi game da waɗannan ayoyi. Abinda malamai suke wato tattarewa na bayanin waɗannan ayoyi shine, Allah ya ce wanda bai hukunci da abinda Allah ya saukar ba, sunansu kafirai, sunansu azzalumai, sunansu fasikai. Duk wanda ba su yi hukunci, duk waɗanda ba su yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba, kafirai ne, fasikai ne, azzalimai ne. Allah ya fara cewa kafirai ne, ya biyanta da azzalimai, sannan ya biyanta da fasikai. To wato haɗarin da yake cikin waɗannan ayoyi shine fahimtar su cikin dawabitu nasu wanda malamai suka bayani akai. Saboda me? Idan ka bi kai tsaye cikin fassara ta lafazi ƙarara, wannan yana nufin za ka kafirta al'ummar musulmi. Don me? Kai tsaye za ka ce duk wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba kafiri ne. Bi ma'ana duk ƙasashen musulmai da ba sa yin musulunci ko kuma ba sa ɗabbaka doka ta musulunci, an fahimta, ba sa yin musulunci cikin constitution nasu, cikin doka da odar su, tsarin gudanarwa, kai tsaye kafirai ne kenan? A'a, ba haka ba ne ba jama'a. Akwai bayani na tahqiqi wanda malamai suke ƙarƙashin waɗannan ayoyi. An fahimta? Da farko dai, wanda bai yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba, wato shi wanda bai yi hukuncin ba nau'i nau'i. An fahimta? Akwai wanda bai yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba, amma ya yarda da abin da Allah ya saukar, baya musu abin da Allah ya saukar, baya wato kora cewa abin da Allah ya saukar shine gaskiya, shine abin da yake mai tabbatar da wato maslaha ta ɗan adam a matsayin Allah mahalicin ɗan adam, mahalicin shari'ar ɗan adam, wanda dukkanin musulmi mun yi imani da haka. Hukuncin Allah shine hukunci na daidai, shine hukunci na asali, ba ma musa wannan, mun yi imani da wannan, mun kudirce wannan. Haka ne ko ba haka ba ne? Mun yi imani da cewa doka Allah ita ce doka, ko ba mun yi imani ba? Mun yi imani da cewa doka Allah ita ce ta dace, ba wai ta fi dacewa ba, kai tsaye ita ce ta dace da ɗan adam. Dokar Allah ita za a ba zauna lafiya, hukunce-hukuncen Allah su za a ɗabbaƙa. Illa iyaka mun tsinci kanmu a wani irin yanayi wanda wannan yanayin yake shigo da wato wasu abubuwa na larura.
An fahimta? Wanda shari'a take izinarsu, darura ce wacce shari'a take izinarsu. Don haka wannan hukuncin ba zai zamto magami ba. Da fata an fahimta. Shi yasa ruwaya tun daga sahabbai, sahabbai sun yi ta hakikin me wannan aya take nufi. Ibnu Abbas yana faɗa wannan fa ulaika humul kafirun da Allah yake faɗa kufrun duna kufrin ne, ba irin kafircin da kake tunani ba ne, wato al kufru al mutlaqu, kafirci wanda yake saki ba kaidi kai tsaye, wanda an ce kafirci, kafirci shi kada yake nufi, wanda yake gama kowa, yake gama komai, ba irin wannan kafircin ake nufi ba. Da fata an fahimci karatun. Da haka wannan jinsi na farko kenan, jinsin wanda ya yi imani da cewa abin da Allah ya saukar hukunci da shi shine asali, shine daidai, baya musa wannan, bari ma dai yana imani da cewa, yana itikadi da wannan cewa shine asali, shine abin da ya kamata, shine abin da ya fi dacewa, shine abin da ya wajaba abi, illa iyaka wani dalili ya sa ba abin ba. To wannan kuma sai a ɗauko wani hukuncin ba wannan ba, wato sai a tafi zuwa ga wani hukuncin dunahu, ko zuwa ga wata ma'anar dunahu, ko zuwa ga wani tawilin dunahu. Wannan duk shine bayanin da malaman tafsiri suka yi. Ma'anar can ta farko ita kuma tana ga wanda wato bai yi imani da hakan ba, a wurinsa yana musa cewa hukunci da abin da Allah ya saukar shine daidai, shine abin da ya dace, shine abin da yake wajibi, shine abin da yake asali. Bari ma dai yana ganin baiken shari'ar musulunci da tsarin shari'ar musulunci, yana ma ganin ma ba ma ta dace da ɗan adam ba. An fahimta? Ba ta dace da wato wurinsa da zamaninsa da yanayinsa da waye ba. To kai tsaye da irin waɗannan Allah yake, wanda suka musanya shari'ar Allah da san zuciyarsu da san ransu, suna masu musanta ta, suna masu wulaƙanta ta, suna masu wofintar da shari'ar Allah da hukuncinsa. An fahimta? Wannan shine tahqiqin da malamai suka yi. Idan ba a ɗau waɗannan ayoyi bisa wannan ma'aunin ba, to fa shine kai tsaye za a faɗa zuwa ga abin da khawariju suka faɗa gare shi. An fahimta? Khawariju na da da na yanzu, masu da'awar wato ɗabbaka hukuncin Allah, alhukmu bima anzalallah, wanda kuma ba abin da suke illa ta'addanci a ban ƙasa, masu kafirta musulmai, masu kafirta ahlul qibla, masu halatta jinin waɗanda suka shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, suka shaida Annabi Muhammad ma'aikin Allah ne, suka yi wato tsayi da dukkanin rukunai na musulunci cikin ba da dukkanin imaninsa. Kai bari ma dai su ne muhsinai waɗanda Allah yake nufi. An fahimta? To amma saboda ɗaukan irin wannan fahimta da baubawar wato fassara ko kuma fahimtar na da kama manzan ka hoge, irin fahimtar wato Shehu Jaha da aka bashi jiran ƙofa, ina yawan maimaita muku wannan qadiyya. Shehu Jahanku da aka bashi jiran ƙofa, ba sai na maimaita muku ita ba. Kai sai dai masu irin wannan fahimtar na da kama su ne suka yi waɗannan ayoyi irin wannan fahimta ta itlaqi, wato gamewa da sakin su kan dukkanin musulmai. Da haka suka kafirta musulmai, suka halatta jinin su, kai suka kai gama wato yin ta'addanci a ban ƙasa. In ka ce khawariju, sunansu na da da sunansu na nassi kenan. Akwai sunaye mabambanta da za su iya bayyana da shi, sawa'un a zamanin da suka wuce da kuma irin waɗannan zamanin. An fahimta? Masu da'awar jihadi, masu da'awar tsaida hukuncin Allah, wanda abin takaici, me yasa irin waɗannan mutane da kuma masu irin wannan fahimtar da an yi maganar ɗabbaka hukuncin Allah a ban ƙasa, hudud ne kawai suke zuwa gare su? Wannan yana daga rashin adalci ga shari'ar musulunci. Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiquna, humuz zalimuna, humul kafiruna. Ko da context, wato zubin insiyabi, siyaƙin da ayat ta zo, ana bayani ne na wato ɓoye abin da Allah ya yi bayani cikin littafan da suka gabata, kamar rajum. Kun ga batun haddi ake. To amma mu sani batun tatbiqu shari'a, wato tabbaka shari'a ta musulunci, baya takaituwa iya tsaida hudud nata. Tsaida haddi cikin abin da shari'a ta ware haddin gare shi, ta ambaci haddin gare shi, ɗaya ne daga cikin Abubuwa barkatai, abubuwa da dama na ɗabbaka shari'ar musulunci. An fahimta? Yawa, ba iya tsaida haddodin shari'a ake nufi da wato tatbiqu shari'ati ba. Tatbiqu shari'ati abubuwa ne da yawa. Wannan kuma ba wato ma'ana ce mai faɗi wacce malamai sun riga sun yi bayanin ta cikin littafai. Jama'a, ga wanda yake son ya fahimci waɗannan ayoyi guda uku da saƙon da suke isarwa da wannan ta haƙiƙi wanda malamai suke cikin fito da asalin ma'anoninsu da kuma hatsari ko hatsarin da yake cikin game ma'anar ayoyin, wanda hakan zai jawo zuwa ga kafirta musulmi da halatta jinin ahlul qiblati, ya koma zuwa ga waɗannan littattafai. Zan faɗi guda uku kawai ala sabilil misal. Akwai Alhukmu bi ghairi ma anzalallah. Alhukmu bi ghairi ma anzalallah mujalladi ɗaya ne, ahwaluhu wa ahkamuhu, wallafar ad-Daktur Abdurrahman ibn Salih al-Mahmud. Da ɗaliban ilimi za su iya koma zuwa ga wannan littafi. Ya yi shi ne kacokan akan waɗannan ayoyi. Alhukmu bi ghairi ma anzalallah, ahwaluhu wa ahkamuhu, lidoktor Abdurrahman ibn Salih al-Mahmud. Akwai Ta'tilu fahmi al-khawariji li ayati wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna na Sheikh Abu Yahya Samih ibn Muhammad. Ya yi shi ne ƙarƙashin tafsirin wannan aya da Allah yake faɗa, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna. Ga ƙarin littafi na uku, Dalalul Khawariji fi takfiri man lam yahkum bima anzalallahu na Faisal ibn Ali al-Awami. Shi ma wannan littafi ne mai kyau wanda aka wallafa ƙarƙashin bayanin wannan aya da kuma wato isar da saƙon da take ɗauke da shi, domin wato kada a zauci wajen fahimtar saƙon Allah subhanahu wata'ala, sannan kuma kada a taƙaita wajen isar da saƙon Allah subhanahu wata'ala. Da waɗannan wato kalmomi zan taƙaita, za mu kwana a nan insha Allah ta'ala. In Allah ya kai mu gobe za mu tashi aya ta nawa kenan, alarma? Na'am. Ba abin wurin ne, ina ƙur'anin makaranta? Ƙur'anin makaranta ba kasu ba? Na'am. Wa katabna alaihim, yawwa, wal yahkum ahlul injili bima anzalallahu fihi. Da haka za mu tashi wa anzalna ilayka alkitaba. Wa anzalna ilayka alkitaba ko insha Allah ta'ala. Allah ya nuna mana yadda muka fara da bismillah, Allah ya sa mu kammala da alhamdulillah. Allah kuma ya fattaha mana, Allah ya haɗe mu cikin ladan baki ɗaya. Za a ba wa babban limami na wannan gari mai albarka a daidai wannan lokaci ya sanya mana albarka a wannan buɗewa, da fatan yadda muka tattara a wannan farfajiya mai albarka, Allah ya haɗa mu gidan aljanna. Wanda suka zo daga nesa, na sha'afa ban riskar da su cikin maraba ba, na maraba da ku kuma ne muku addu'a Allah mai da ku gidajen ku lafiya. Liman, na kuma nema cikin alfarmarku, akwai rashi da muka yi, a saka mana wato mamatanmu cikin addu'a. Akwai Malam Muhammadu Dan Barno, sannan akwai Malam Yunus wanda uba yake ga wannan zawiya, sannan akwai Malam Muhammadu Gulu, da kuma ragowar mamatanmu gaba ɗaya, sai a riskar da su cikin addu'a. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-aliyyal azim li wa lakum min kulli dhanbin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Insha Allah.
Alhamdulillah, muna ƙara godiya ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu ikon halartar wannan hazaƙa da basira. Allah ya sa su da gaba. Sheikh Malam Aliyu Khawas.
Haka nan shi ma Alaramma Malam Muhammadu Dan Borno da Malam Muhammadu da aka faɗi dai, Muhammadu guda biyu duk, Allah ka ji kansu ka rahamshe su, Allah ka gafarta musu. Waɗanda muka rasa a tafsirin da muke zuwa nan, daga cikin mu akwai Malam Muhammadu Nasiru Salati, wanda ke kusan wancan tare da shi muka zo nan wajen, amma kuma Allah da iko shi ma Allah ya karɓi shi. To muna fata dukkan su Allah ya ji kansu ya rahamshe su, Allah ya gafarta musu. Shi kuma wanda ya jagoranci tafsirin namu, shi Malam Muhammadu Nasiru Maliki, Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah ya ƙara kiyaye shi. Duk waɗansu waɗanda suka taimaka suka agaza wajen yiwuwan wannan tafsiri, Allah ya musu kyakkyawan sakayya. Manyan malamai da nake gani a gabana da gefe na, su limamai da alamomi da sharifai da sauran mukaddamai, duk muna roƙon Allah, Allah ya ƙara ba mu albarkacin juna, Allah ya musu sakayya na alkhairi. Makaranta mu magabatan Ayatul Kursi guda, Qul huwallahu uku, Allah ya kai ladan gare su. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Taron jama'a nan baki ɗaya muna roƙon Allah albarkacin wannan wata mai alfarma. Duk taron nan baki ɗaya, buƙatun kowanne mu na alkhairi Allah ya fi mu sani, Allah ya biya. Abinda kowanne mu ke tsoro kuma Allah ya kare shi. Allah ka yarda da mu, ka yarda da ayyukanmu. Allah ka ƙara mana lafiya da zama lafiya. Allah ka ƙara ba mu aminci da kwanciyar hankali. Allah ka taimake mu, ka taimaki addinin musulunci. Allah ka ƙara rufa mana asiri duniya da lahira. Da mu da ƙasa baki ɗaya, Allah ya ƙara zaunar da mu lafiya. Albarkacin Fatiha da Alam Nashra. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك، فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. Shi Malam Sheikh Nasiru Almaliki makaranta mashi Fatiha da Iza Ja'a, shi kuma Allah ya ƙara ba shi nasara da shi da iyalin shi da sauran mukarraban shi, Allah ya ƙara musu albarka, Allah ya ƙara mu wannan majalisi kuma albarka. Albarkacin Fatiha da Iza Ja'a. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Duk wani abu da ya taso a wannan gida namu na Ƙadirawa da an gaya masa ba zai a wannan guri ba dare ba rana, Allah ya saka musu da alkhairi. Lalle wannan zawiya ta yi rashin manya-manyan gwaraza guda uku, musamman shi gwani wanda muka rasa. Ina zuwa wannan gurin kawai.
Lalle